Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da 'yan Birtaniya ke shirin kada ƙuri'ar raba gardama a gobe akan wakilcin ƙasar a Tarayyar Turai, ko ficewar ƙasar daga ƙungiyar za ta iya shafar hulɗar ta cinikayya da Afirka ta Kudu? Mutane fiye da 30 ne suka halaka a Libya a wani mummunan artabu tsakanin dakarun da ke goyon bayan gwamnati da mayaƙan IS. A Najeriya kuma za mu ga halin da ake ciki watanni 7 bayan da gwamnatin tarayya ta bullo da shirin nan na ba da bashi ga manoman shinkafa da alkama a wasu jihohin ƙasar. Yau ce ranar ƙarshe ta yaƙin neman zaɓen raba gardamar da za a yi gobe a nan Birtaniya akan ko ƙasar ta ci gaba da kasancewa a cikin Tarayyar Turai ko kuma ta fice. An dai ta muhawara kan abubuwan da za su iya faruwa, musamman ma ta fuskar cinikayya, idan Birtaniyar ta fice daga ƙungiyar. To ko ta yaya ficewar Birtaniyar za ta shafi hulɗarta da Afirka ta Kudu, wadda ita ce babbar abokiyar kasuwancinta a Afirka? Ga dai rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Tauraruwar masana'antar barasa ta Afirka ta Kudu na haskawa. Ya danganta da inda barasar ta kai a ƙasashe. Akwai dokoki da suka shafi shigo da kaya daga ƙasashen waje. Akalla wani kaso na barasar da ake samarwa daga wannan lambu na Leopard Leaf da ke Afirka ta Kudu yana danganawa da kantuna da shaguna da gidajen sayar da abinci a Birtaniya. To amma shin ya abin zai kasance idan Birtaniya ta fice daga ƙungiyar Tarayyar Turai?
Ina ganin babban abin damuwa ne. Na yi magana da wakilai na a Birtaniya, su ma sun nuna damuwa. Wane tasiri hakan zai yi a gare mu? Za mu jira mu gani bisa mahangar yarjejeniyar cinikayya.
Fitar Birtaniya daga ƙungiyar Tarayyar Turai na iya kasancewa barasar da ake yi a Afirka ta Kudu mai yiwuwa ta yi gogayya da sauran barasa na ƙasashen Turai a kasuwannin Birtaniya. To amma kuma yana iya kasancewa labari mara daɗi, saboda har ila yau sai Birtaniya ta dogara da kasuwannin Turai. Saboda haka yarjejeniyar da za a kulla tsakanin Birtaniya da ƙungiyar Tarayyar Turai ka iya kasancewa masu safarar barasa da ƙasashen Faransa da Spain da kuma Italiya su tura barasar Afirka ta Kudu daga kasuwannin Birtaniya. Ciniki tsakanin Afirka ta Kudu da Birtaniya ta kai ta dala biliyan 14 a shekara. Kuma wannan ya kasance ne ƙarƙashin yarjejeniyar cinikayya tsakanin ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙungiyar cigaban ƙasashen kudancin Afirka SADC. Saboda haka idan Birtaniya ta fice daga ƙungiyar Tarayyar Turai, shikenan komai ya rushe, sai an sake sabon lale da kuma yarjejeniyoyi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mutane fiye da 30 ne aka hallaka a Libya a wani mummunan artabu tsakanin dakarun da ke goyon bayan gwamnati da masu fafutuka na ƙungiyar IS. An yi arangama ce a birnin Sirt, inda IS ɗin ke da ƙarfi. A wani tashin hankalin na daban kuma, aƙalla mutane 20 sun rasa rayukansu a sakamakon fashewar wani abu a wani rumbun makamai kusa da birnin Misrata. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Dakaru masu biyayya ga gwamnati na ci gaba da kai farmaki akan magoya bayan ƙungiyar IS a birnin Sirt. Jiya ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da aka zubar da jini a Libyar. Sojoji masu mara wa gwamnati baya a ƙoƙarin da take yi na koran mayaƙan IS daga birnin na Sirt, wanda a bara suka maye headquarters su, sun yi asarar mutane kimanin 30, wasu fiye da 100 kuma sun samu raunuka. To amma mayaƙan IS na ci gaba da jan daga. Duk da yawan mace-macen da aka samu, dakarun gwamnatin haɗin kan ƙasa sun bayyana ranar jiya a matsayin ranar da suka samu nasara mafi girma tun bayan da suka ƙaddamar da farmaki a watan Mayu. In ji su, mayaƙan IS da yawa sun hallaka. Can kuma a garin Garabuli mai nisan kimanin kilomita 60 daga birnin Tripoli, mutane kusan 30 sun hallaka, da yawa kuma sun jikata sakamakon fashewar wasu bama-bamai. Rundunar sojan Libyar ta bayyana yaƙin Sirt a matsayin yaƙi mai muhimmancin gaske. To sai dai akwai sauran rina a kaba wajen maido da zaman lahiya a dukkan ƙasar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Colombia da 'yan awaren ƙungiyar FARC sun ce sun cimma wata yarjejeniya mai cike da tarihi domin kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar da aka shafe shekaru 52 ana yi. A wata sanarwar haɗin gwiwa, ɓangarorin biyu sun ce shugaban Colombia Juan Manuel Santos zai haɗu da jagoran ƙungiyar ta FARC a birnin Havana a gobe. Wata kotu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta yanke wa jagoran 'yan adawan ƙasar Moise Katumbi hukuncin ɗaurin shekaru 3 a kurkuku a bayan idansa bisa wata jayayya da ta shafi batun mallakar gidaje. Hukuncin dai zai hana Mr. Katumbin, wanda ɗan takarar shugaban ƙasa ne, shiga zaɓen da za a yi a watan Nuwamba.
An hallaka ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa a Pakistan a birnin Karachi na kudancin ƙasar. Wasu 'yan bindiga biyu ne suka harbe Amjad Sabri, wanda ya shahara wajen rera waƙoƙin sufaye. 'Yan Sunni dai suna ɗaukan irin waɗannan waƙoƙi a matsayin sabo. Watanni 7 kenan tun lokacin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wani shiri a birnin Kebbi na bayar da bashin naira biliyan 20 ga manoman shinkafa da alkama a jihohi 14 na ƙasar. Ya yi hakan ne da zimmar rage shigowa da shinkafar daga ƙasashen waje. Amma kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na Haruna Shehu Tangaza daga birnin Kebbin, duk da cewa noman ya bunƙasa, amma farashin bai sauko ba.
A yanzu dai dukkanin manoman da suka amfana da kashin farko na shirin a nan Kebbi sun cire amfanin gonarsu. Kuma da dama daga cikinsu, kamar wannan ƙaramin manomin shinkafa a garin Argungu, na son barka.
Gaskiya babu shakka akwai bambanci, saboda bara akwai 'yan matsaloli na kuɗi da abin da ya kama da shi. Na san wuri na ya yi kimanin buhu 80 da ɗan wani abu. So bana kasancewa gwamnati ta shigo kuma alhamdulillahi mun ji daɗin abun, amma muka ɗan ƙara buɗawa bisa ga mun kai bara, na san na samu buhu 200, 102.
Wasu manoman dai sun shaida min cewa akwai har waɗanda suka ninka yawan shinkafar da suke samarwa sakamakon wannan bashi da suka samu. Ko da yake wasu manoman sun ce wannan shirin hasara ma ya jawo musu saboda yadda aka yi jinkiri wajen ba su tallafin.
Ni dai gaskiya na haɗi bana gaskiya ga noma, saboda ina buhu 145, yanzu na yi 93. Abin da yasa aka yi haka, na kwanta da cewa za a ba mu tallafin cikin lokaci. Na ɗibi wuri, na yi aiki da na yi da she da sauran kauce da kuɗaɗe na, to sai har 4 ga watan 4 sannan ma takin ya taho da injin, ba da ma kuɗin ba. Still now nika faɗa ma har da kuɗin harko ni hanzu ba abin ba.
Gwamnatin jihar ta Kebbi dai ta ce shirin ya taimaka wajen bunƙasa samar da shinkafa fiye da yadda ake zato a jihar. Abin da ya sa ta ciri tuta yanzu a zama wadda ke kan gaba wajen samar da shinkafa a ƙasar.
Ce kullum aƙalla mota 300 suna hita daga Kebbi zuwa wurare da yawa cikin Najeriya.
Na yi tattaki zuwa ɗaya daga cikin cibiyoyin da ake lodin shinkafar zuwa wasu jihohi a garin Argungu domin ganin ko hakan ya taimaka wajen sauko da farashin. Amma duka manoma da dillalan shinkafar sun ce farashin bana ya ma ninka na bara.
To a bana insha Allah mun samu ci gaba a farashin shinkafa, saboda bara an yi saida ta 4,000 ba naira 100 ba 200 ba 300, 4,000, amma bana an samu limki buhu 9,500, 9,400, 9,300.
Babban bankin ƙasar dai wanda ya kirkiro da shirin na Anchor Borrowers Program ya ce ya damu ne da irin makudan kuɗin da ƙasar ke kashewa wajen samun canjin kuɗaɗen waje domin shigowa da kayan abinci waɗanda ake iya samarwa a cikin gida. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga birnin Kebbi, Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, a ci gaba da gasar cin kofin Turai, yanzu haka ana can ana fafatawa tsakanin Italiya da Jamhuriyar Ireland, Belgium kuma da Sweden. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo a dukkan wasannin biyu. Tun farko kuma Iceland ta lallasa Austria da ci 2-1, abin da ya bata damar kaiwa zagaye na gaba inda za ta fafata da Ingila. Portugal da Hungary kuma sun yi kunnen doki 3-3. Dan wasan nan na golf Rory McIlroy ya janye daga gasar Olympics da za a yi a Rio bisa fargaba game da ƙwayar cutar Zika. McIlroy ya ce duk da cewar hadarin kamuwa da cutar bashi da girma, ba a shirye yake ya jefa kansa cikin mawuyacin hali ba. Tuni dai Vijay Singh da Mark Leishman na Australia suka janye daga gasar bisa irin wannan dalili. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.